الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda cikin baiwarsa daga mankatar ɗinsa ya sake nuna mana wannan lokaci. Lokaci da muka saba zama domin tunatar da kawunanmu cikin wannan littafi na As-Samar Dani fi Taqribul Ma'ani, sharhi na littafin Risala. A wannan masallaci na tunawa da Sarkin Musulmi Bello, muna roƙon Allah ya mana jagoranci. Idan ba a manta ba, muna nan a shafi na 383. A cikin matani malam yake cewa wala zakata min al-fiddati fi aqall min 200 dirham. Babu zakka a cikin azurfa na abin da bai kai dirhami 200 ba. Wa zalika khamsu awaqin. Shi dirhami 200 malam ya ce shine uqiya 5. Wal uqiyatu, ita kuma uqiya 40 dirhaman, dirhami 40 ne. Min wazan sar'atin, na ma'auni bakwai. Ma'auni bakwai na me? Malam ya ce ani anna sab'ata dananir, yana nufin dinari 7, waznuha 10 darahim, ma'auninta shine dirhami 10, shi ke daidai da dinari 7. A daidai wannan gaba a satin da ya gabata sai malam ya mana filla-filla cikin sharhi din dirhami 10 da dinari 7, sai ya ƙirga mana da ƙwayar alkama. Mun tuna ko? Muka gane nauyin ƙwayar alkama guda 50 da ɓalli 2 na dirhami da 504 na dinari, sai suka zama daidai wa daida. Don haka nauyin wannan shine wazani na ainihin dirhami 10 da kuma dinari 7. Saboda haka wannan technology ɗin da kuma wannan mathematics ɗin wanda ya dace da zamanin sanda ba kwamfuta, ba agogo, ba calculator, babu wani abun buga lissafi, ba komai sai kwakwalwarsu, sai kuma abin da suke rayuwa da shi. Da haka suke gane nauyi. Allah ce fa idza balagat hadhihi dananir, idan waɗannan dinari ad-darahim, idan waɗannan dirhami suka kai mai ata dirhami, dirhami guda 200, fa fiha rubu ushriha, za a ba da ɗaya, wato za a ba da rubu'i na ɗaya cikin 10. In ka kasa dukiyar 10 sai ka ɗau ɗaya, ɗayan kuma ka raba shi 4 sai ka ɗauki ɗaya, to ɗayan shine zakka. Sauran tara da uku cikin rubu'in duka naka ne, sai ka ɗauka kai tahiyarka. Mun fahimta? To shine malam ya ce shi wannan rubu'i din shine hamsatu darahim, dirhami 5 zaka ba da cikin dirhami 200. Saboda dirhami 200 in ka raba shi 10 zai zama 20 20. To in ka ɗauki 20 ka raba ta 4 nawa? 5 5. Don haka dirhami 5 shine zakkar uqiya, zakkar dirhami 200.
Wannan ita ce zakka azurfa. To duka wannan lissafin da na dinari, wanda shi sai ya kai dinari 20 sannan ka ba da nisifi, rabin dinari. Mun fahimta? To duka in ka lissafa zai koma 1 over 40. Saboda dinari 20 sai aka ce ka ba da rabin dinari. Kenan yanzu dinari 20 biya miliyan 39. Ka wanke 10 ka tsoma 5, sai dai a ce kai, wato wani baya da tausayi fa wallahi. Na? Wannan ka ɗauka wani ɓangaren kenan. Mun fahimta? Ka ɗauki wani ɓangaren kenan. Amma ɓangaren abin da ya shafi haƙƙin dukiya na wajibin da Allah ya ɗora maka shine wannan. Saura duka sunan shi ne taɓawai. Sai dai idan kuma wani yanayi na daban, kila a hukumance da rayuka za a ceta ga dukiya ka maƙale. Sannan hukuma na iya cewa kaiwa ne ka taimaka a ceci rayuwar bayan Allah ne. So akwai yanayin da ke iya kaiwa in ma ka ƙiya ma a kama ka da ƙarfi a kwata a ceto rayukan bayan Allah. Mun fahimta? Wallahu a'lam. Sabila haka wannan shine. Na'am. Zai samu? To, mun yi karatun shi a baya. Bari mu maimaita tambayar. Dan na san wasu ba su ji ba. Ya ce mutum ne yana juya miliyan 40. Cikin juya wannan da yake ya samu riba, kuɗin nan suka kai miliyan 50. To yaya ita miliyan 10 da ta ƙaru? 40 ɗin kaɗai zai ma zakka da ta shekara? Ko kuma har da wannan miliyan 10? Ko? To ba daga miliyan 10 ba daga miliyan 40 za a fara ba. Dan miliyan 40 ba shi ne nisabi ba, ya wuce nisabi. Nawa ne? Nisabi miliyan 14,700 da wani abu. To idan kuɗinka miliyan 14 ko ka ce miliyan 15, ina jin 200 ne ya ɗan ƙaru a kan zakka. To wannan miliyan 15.